أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم فقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da karatu mu na dirasa cikin Alƙur'ani. Za mu ɗora daga inda muka kwana. Mun kwana aya ta 6 cikin suratul An'am, yanzu kuma za mu tashi aya ta 7, inda Allah yake ce mana: walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Wannan aya amsa ce Allah yake ba kafirai da suka ce ina ma dai da mala'ika Allah ya saukar, ina ma dai Allah zai ba su aya akan manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don su yadda da manzancinsa. Yadda Allah yake gaya mana cewa to ai ko da an saukar da ayar ba za su yadda ba, saboda waɗanda suka zo kafin su, su ma an saukar musu da ayoyi kuma ba su yadda ɗin ba. Shi ne Allah yake cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, ko da za mu sauko maka da littafi ya Rasulullahi, ba yanzu da ake maka wahayin ayoyi cikin zuciyarka, yadda Allah yake cewa wa innaka latulqa alqur'ana min ladun hakimin alim, kana talaqqin alqur'ani ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala alhakim. To da a ce qur'anin ba talaqqin shi za ka yi ba, ce a littafi za a sauko maka da shi fi qirtas, su gan shi gashi nan a rubuce a takarda, falamasuhu bi aidihim, kuma su taɓa shi su ji gashi nan qur'anin ne gashi nan a hannunsu, laqala alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. To waɗanda suka kafirce a cikin su sai su ce amma lalle Muhammadu ya iya sihiri, lalle Muhammadu ya iya tsafi. Ba za su fasa faɗar abin da suke faɗa na cewa wannan addinin ba gaskiya ba ne. Kamar yadda aka yi bayani a jiya, shi tun da ɗan adam inda Allah ya yi shi yana da operating system a jikin shi, kamar yadda kwamfuta take da operating system. Shi ƙabiliya ta imani shine wannan operating system ɗin. Inna Allah khalaqa al-insana liya'budahu wa ala qabiliyati an ya'budahu. Akwai wannan operating system ɗin a jikin shi. To wannan operating system ɗin da yake jikinsa, to idan addini ya zo, shi addini application ne, kuma shi ne main application da ya kamata ya hau kan wannan operating system. Da an zo an ɗora application ɗin, shi kenan sai ya hau. Amma idan ya zama cewa operating system ɗin ya riga ya zama corrupt, ya lalace, to shine idan an kawo shi application ɗin an ɗora ba zai hau ba, sai ya dinga nuna error message, error message, error message, ya dinga nuna alamar kuskure saboda operating system ɗin ya lalace. To duk wanda aka zo masa da addini ya ce sai an ba shi dalili, sai an zo da wata aya da take nuna alamar cewa abin da gaske ne daga Allah yake, to operating system ɗin ya samu matsala kenan. To ko da an ba shi ayar ba zai yarda da ita ba, ya fi ƙoƙarin ya gano kuskure fiye da yadda yake ƙoƙarin ya gano daidai. Shi ne Allah yake cewa walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, ya Rasulullahi, ko da za mu sako maka da littafi a cikin takarda a rubuce, falamasuhu bi aidihim, kuma su taɓa da hannunsu, laqala allazina kafaru, waɗanda suka kafircewa Allah sun riga sun system ɗin ya riga ya lalace. Laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin, cewa za su yi wannan tsafi ne mabayyani, kai wannan tsafi da girma yake, haka za su ce, ba za su yi imani ba. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. وقالوا لولا أنزل عليه ملك. Sannan har yanzu suna cewa to me yasa Allah ba zai aiko da mala'ika ba? In dai da gaske ne Allah ai yana da mala'iku, sai an turo mana dan adam dan uwan mu irin mu, a aiko mala'ika mana. Walau anzalna malakan laqudiya al-amr. Allah ce ba su da hankali ne, inda mun aiko mala'ika ai magana ta ƙare kenan. Ran da duk suka ga mala'ika ai mutuwa za a yi, da mala'ika ya zo mutuwa za a yi a naɗa duniya, shikenan magana ta ƙare. Shi mala'ika ai ba zai zo ya tsaya ya zama yana sauraron su suna ta wannan mujadalar da shi ba. Shi sai an je ƙarshen al'amari sannan Allah ke aiko mala'ika. Walau anzalna malakan laqudiya al-amru, da mala'ika muka aiko to ai magana ta ƙare kenan, sun mala'ika zaruna, sannan babu kuma wanda zai saurara musu idan mala'ikan ne ya zo. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولو جعلناه ملكا, Allah ya ce kuma da mun sanya shi ya zama mala'ika ne, la ja'alnahu rajula, to kuma mala'ikan ai da za mu kawo shi ne da sifa ta dan adam. Wala labasna alaihim ma yalbisun, kuma za mu san sa shi ya dinga sa tufafi irin nasu na 'yan adam, saboda in ba haka ba ai ba za su iya karɓar risala daga wajensa ba. Wato amsa biyu Allah ya ba su a nan. Amsa ta farko shine, da farko dai su san cewa idan mala'ika ya zo magana ta ƙare. Saboda haka logic ɗin da suka yi amfani da shi ba shi ne logic ɗin da zai zama applicable ba. Idan mala'ika ya zo magana ta ƙare, babu kuma maganar su zo su bi risala, su zo su zama musulmai, wannan magana ta ƙare. Idan mala'ika ya zo shikenan magana ta ƙare, mutuwa ce da tashin kiyama da sauransu. To sai amsa ta biyu da Allah ya ba su, ita kuma amsa ce da aka ɗora ta kan assumption cewa to abu logic ɗin nasu, saboda a nuna musu cewa wannan logic ɗin tunanin nasu ba kan hanya yake ba. Walau ja'alnahu malakan, to a ce Allah ya aiko mala'ikan yadda suka ce, mala'ikan zai zo da siffarsa ta mala'iku ne, da jikinsa na mala'iku da ƙarfinsa na mala'ika. Shi dai mala'ika jismun ne nurani, wa huwa jismun nurani, halitta ce da Allah ya halicce su da haske. Saboda haka ya za su yi mu'amala da mala'ika? Ba su da ta yadda za su yi mu'amala da mala'ika. Duk wanda duk abin da ɗan adam ba zai iya gani ba, ba zai iya taɓawa ba, ba zai iya ji da kunnensa ba, ba zai iya ɗanɗanawa ba, to ba zai iya mu'amala da wannan abu ba, ba zai iya ba. Da ko da a ce ɗan adam zai iya taɓawa, zai iya gani, idan ba irinsa ba ne ba zai iya mu'amala da shi ba. A ce misali dabba ce Allah ya aiko, zaki ne Allah ya aiko, ya zo ya zama shi ne annabin Allah. Sai dai mutane su tsorata kawai, amma me za su ba za su iya communicating da shi ba, ba za su iya tattaunawa su ji me saƙon da Allah ya aiko shi da shi, me ake buƙatar su yi, ya za su yi idan sun rikice, ya za su yi, za a gyara musu, ba zai yiwu ba. Haka idan mala'ikan Allah ya aiko, ba yadda za su yi communicating da shi. Saboda haka hanya da za a bi kawai ya zama cewa saƙon ya isa shine wannan mala'ikan Allah ya kaddara ya zo da siffar ɗan adam. Idan ya zo da siffar ɗan adam, ya saka tufafi irin na ɗan adam, ya musu magana kamar ɗan adam, su fahimce shi, su ma su yi mishi magana kamar ɗan adam, ya fahimce su. Dukkan abin da suke yi na 'yan adam su ga yana yi don su samu natsuwa da kwanciyar hankali da shi. Idan suka samu natsuwa, suka samu kwanciyar hankali, kaga za su iya karɓar risalar da take hannunsa kenan. To idan aka yi haka, me bambancin su da Annabi Muhammadu da Allah ya aiko kenan? Ya zan babu bambanci kenan. To idan babu bambanci, to me hikimar aiko mala'ika har yanzu? Saboda kaga wannan logic ɗin nasu ya zama ba shi da ma'ana kenan. Wato rashin hankali ne ma har ya sa mutum ya ce to aiko mishi da mala'ika, ko kuma tunanin ba zai yiwu ba. Saboda ka gani wannan operating system ɗin nasu a matsayinsu da 'yan adam shine ya lalace, wanda lalacewarsa ce ta sa har suke tambayar cewa aiko da mala'ika. Saboda ko da an aiko da mala'ika ɗin, to babu abin da zai canja daga wanda ake ciki. Idan babu abin da zai canja, to menene amfanin shi? Ba shi da amfani kenan. Ko an aiko ba zai taimake su cikin komai ba. Ko dai su ci gaba da kafircewa Allah ne yadda suka saba, su haɗu da azabar Allah, ko kuma in dai za su yi imani da shi mala'ikan da Waɗannan sifofin da ya zo da su, to za su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba sai an aiko mala'ika ba. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. ولقد استهزئ برسل من قبلك، يا رسول الله كي أقول حقيقة annabawan da suka zo kafin ka, manzanni da suka zo kafin ka, ustuhzi'a, to su ma an yi musu istihza'i, an yi musu izgili. Annabawa kamar irin su Annabi Nuhu, Allah ya ba mu labarin lokacin da ya sa shi ya sassaƙa jirgin da zai ceci al'umma da shi. Kullama marra alaihi qaumun sakhiru minhu. Duk lokacin da mutanensa suka zo wucewa suka gan shi yana sassaƙa katako ko yana kafawa, yana haɗa jirgi, sai su dinga masa istihza'i. To haka dai duk annabawan Allah da suka zo, kowanne an masa istihza'i, wani a ƙaryata shi. Na su Banu Isra'ila har kashewa ma suke yi banda ƙaryatawa. Saboda haka Allah yake ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙuri, yake ce mishi: laqad istihzi'a bi rusulin min qablika. Ai annabawan da suka zo kafin ka da an musu istihza'i, ba wani sabon abu ne da kai ma ba sabo ba ne cikin aike din, kamar yadda yake cewa: kul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yuqalu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilayya, cewa ai ba ni aka fara aikowa ba, an aiko annabawa ka. To shine Allah yake mishi bayani cewa to annabawan da aka aiko kafin kai kan ma kaga yadda aka yi su, su ma an musu istihza'i kala daban-daban daban-daban daban. Fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. To su waɗanda suke wannan istihza'in, a ƙarshe me ya faru? Sakamakon istihza'in su ne ya cika da su. Su ne waɗanda Allah ya ba mu labari a ayoyin baya cewa an halaka su, an halaka su, sannan aka kawo wasu al'ummatakai bayan su. An halaka jama'a da yawa waɗanda suke wa annabawa rashin kunya, waɗanda suke wa annabawa rashin mutunci. Allah ya halaka su, kamar dai irin su Adawa, irin su Samudawa, irin su Qawm Tubba, irin su Ashabul Aika da sauransu, da irin su Banu Isra'ila. Dukkan su haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'una. Istihza'in da suka yi wa annabawa, ƙarshe shine ya cika da su, ya zama cewa kuma sun rasa inda za su sa kansu, ko dai a halaka su a duniya, ko kuma in sun je lahira su haɗu da azabar Allah. Allah ya kiyaye. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل سيروا في الأرض، لا يا رسول الله ka gaya musu, su wa'annan mutane waɗanda suke wa ayoyin Allah izgili da taurin kai, suke ƙin yin imani, ka ce musu: siru fil ardi, ku yawo mana a ban ƙasa, sun manzuru kai makana aqibatul mukazzibina. Idan kuka yawo a ban ƙasa, za ku ga sakamakon ƙarshen masu ƙaryata annabawa. Kuma a wannan zamanin da muke ciki, ai ana yin yawon a ban ƙasa. An ka kalli wannan abun scientifically, za ka ga wanda wannan ayar take siffantawa su ne masu yin excavations a ban ƙasa, da irin discoveries ɗin da ake ta yi, abubuwan da ake ta ganowa, a gano waɗansu mutane masu girman jikin da sun ninka girman mu sau kaza, wanda kuma Allah ya ba da labarin Adawa da Samudawa da irin siffofinsu a Ƙur'ani. Sai ga ana ta ganowa, a gano wani gari wanda ya halaka, yanzu kuma a gano asar ɗin wannan garin, a gano abubuwa da yawa cewa waɗansu mutane sun taɓa rayuwa a nan, amma yanzu sun halaka, jikinsu ya zagonye, ya zama kaza, ko ya zama wasu ma'adanai na ƙasa da sauransu. To kira ne Allah yake wa duniya, musamman ma waɗanda ba su yi imani ba. Kuma galibi yanzu masu tafiya suna yin wannan excavations ɗin, wato abin da ake kira da Larabci hafriyat, zuwa ana tona ƙasa domin a sa gani ko za a iya gano wani abu Wanda zai taimaka mu san tarihin ɗan adam, abin da ya wuce a baya. Kuma daman shi ne abin da Allah yake kiran mu domin. To amma shi kafiri da yake kafiri ne, maimakon idan an yi excavation ɗin, an yi discoveries, an gano wasu abubuwa, a ƙara imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, to kuma da yawa daga cikinsu wannan sai ƙara musu kafirci, suna ƙara nisa da Allah. Sun suka gano wani abu, aka yi filling in the blank a tarihin ɗan adam, abin da da ba a sani ba, da kuma a ƙara kusanci da Allah, sai a ƙara nesa da Allah. Wato ɗan adam duk abin da ya gane, da yake shi ilimi ko da ya kusanta ka da Allah ko ya nisanta ka da Allah. Duk abin da ya gane, maimakon ya gane kudurar Allah, ya ce gane wa ma utitum min ilmi illa qalil, sai ya ɗauka ganewarsa tana negating samuwar Allah, kamar tunda zai iya bayanin process ɗin yadda ɗan adam ya zo duniya, to baya buƙatar Allah kenan. Ai kasancewar ka iya bayanin yadda abu ya samu baya nufin cewa ka yi taking over ƙudurar wanda shi ya halicci wannan abu. Abin da yake nufi kawai shine ka samu ilimi, ka iya bayani, iyakar abin da yake nufi kenan. Amma baya nufin cewa ilimin ka ya taking over ƙudura da ikon wanda shi ya samar da wannan abin, wanda kayansa ne, ba kayanka ba ne. Kai ma juzu'i ne na wannan abin da ya samu, kuma babu contribution ɗinka ko kaɗan cikin samuwar kama, ballantana samuwar abubuwan da suke abokan halitta ne, abokan samuwa ne. To wannan shine kiran da Allah yake wa duniya, cewa ta yawo muna excavation a duniya don mu ga ƙarshen wa'anda, musamman dai wanda ba su yi imani ba, don su ga ƙarshen wa'anda suka kafircewa Allah, Allah kuma ya halaka su. Yanzu babu su, sai dai asar ɗinsu, saboda a gani a tabbatar da ikon Allah. قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. قل لمن ما في السماوات والأرض. Allah ya ce, ya Rasulullahi, ka tambaye su, ka ce musu, قل لمن ما في السماوات والأرض, wai shin abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai na wane? Wato wannan tambaya ce wanda tambaya ce da take da scientific relevance, wato tambaya ce da take da alaƙa da ilimi na science. Yanzu idan ana maganar halittar sama da ƙasa, ana maganar space, maganar da ake kamar da za mu gani a gaba, shine sai ka ga masu ilimin science sun kasu kashi biyu, da waɗanda suke kiran kansu evolutionist da masu kiran kansu creationist. Masu kiran kansu evolutionist ba su yadda da samuwar Allah ba, saboda haka su kawai yadda za a yi shine a zo a yi bayanin life phenomenon, wato rayuwa a matsayinta na zahira, wacce kawai Big Bang Theory ne ya faru. Daga Big Bang Theory ɗin nan da ya faru, shikenan sai as a result of abin da suke cewa gaseous reaction aka samu Big Bang Theory. Daga Big Bang Theory ɗin nan, shikenan sai universe ta fashe. Da universe ta fashe, shikenan sai wayannan bodies ɗin, astral bodies, duniyar mu da sauran duniyoyi da stars da sauransu, suka watse, suka tarwatse. Shikenan kowanne kuma ya dinga nesa da juna, suna ta nesa da juna. Da haka dai har aka samu rayuwa biliyoyin shekaru, biliyoyin shekaru, wanda rayuwa ana cewa journey ne da ya fara kusan shekara biliyan 30 da wani abu, kusan biliyan 32 ko sama da haka kaɗan. Haka rayuwa ta fara, aka taho, aka taho, aka taho, har aka zo aka samu su. To a ɗauka cewa wannan bayanan da aka daidai haka ne. Allah ya riga ya gaya mana cewa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, ya sakhare wa ɗan adam abin da yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa. Saboda haka zai ba ɗan adam ilimin da zai iya gane duk yadda abin ya. Abin tambaya a nan shi ne, wayannan abubuwan da suka faru, Kai da kake cewa baka yarda da samuwar Allah ba, kai ka farar da su? Idan ba kai ka farar da su ba, to wane ne ya farar da su? Haka kawai suka zo? Haka kawai suka zo, ba wanda ya farar da su, na wane ne to? Qul liman ma fi samawati wal ard. Abin da yake cikin sama, wanda yake cikin universe, space, da abin da yake cikin ƙasa, wannan duniyar ta liman, wa yake mallake da shi? Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba su baka amsa ba, ba kuma za su bayar ba dan ba su da ita, qul lillah, ka gaya masu kayan Allah ne, tunda dai ba kayan su ba ne. The fact that ka iya bayanin yadda abu ya samu baya nufin cewa kai taking over powers ɗin wanda shi ya samar da wannan abu, subhanahu wa ta'ala. Allah shi ya samar da wannan abubuwa duk da muke gani. Kataba ala nafsihi rahma, wato Allah ya riga ya yi wa kansa alƙawarin tausayi, shi yasa yake tausaya mana tare da girman kai da inadi irin na ɗan adam, kuma shi da ba kowa ba, bai taka kara ya karya ba, ka kwatanta shi da abubuwan da suke cikin wannan universe ɗin da wannan space ɗin, shi ɗan adam ba kowa ba ne, bai taka kara ya karya ba. Wa in kana cewa Allah ya girmama shi, girmama wanda ya masa, walaqad karramna bani adam, ita ce ta mai da shi ya zama shine shugaba a cikin shugaban dukkan abubuwan da suke cikin halitta. To amma Allah ya rubuta a kansa rahama, shi sa wannan inadi da girman kai da taurin kai da jiji da kai irin dan adam, Allah baya kama shi sai an aiko masa manzo, an aiko masa annabi, an yi ta bashi warning, an yi ta bashi warning, an yi ta bashi warning. Saboda in ba haka ba, in ba dan Allah ya wajabta wa kansa rahama ba da jin ƙai da jin tausayi, to ai da ba za a yi wannan dogon tattaunawa ba da dan adam, shikenan sai a gama da shi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, haka kuma bai gagara Allah ba. Allahu azizun intiqam, in ya tashi kama kuma ba kaɗan yake. La yajma annakum ila yawmil qiyamah, amma ya rubuta yayi wa kansa alƙawarin rahama, kuma yayi wa kansa alƙawarin ba zai kama ku, ba zai kama jama'a ba sai ya tara kowa ranar kiyama. Sai an zo ranar kiyama kowa ya haɗu, la raiba fihi. Ita kuma wannan ranar kiyama din babu kokwanton cewa za ta faru. Me yasa Allah ya kawo magana cewa babu kokwanton cewa za ta faru? Shine saboda ita ranar kiyama ɗin nan gaibu ne. Wanda ake nufi da gaibu shine abin da ɗan adam ba shi da access da knowledge ɗinsa, abin da ɗan adam ba zai iya sani ya abin yake ba. Akwai abin da ɗan adam bai sani ba, amma in yi making effort zai sani, wannan almajhul kenan. Akwai abin da ɗan adam ya sani, ya yi haɗa da ilimin ɗan adam, ya yi haɗa da wannan abu, ma'alum kenan. Ga ma'alum, ga majhul wanda ilimin ɗan adam bai yi haɗa da shi ba, amma ƙudurar ɗan adam ta yi haɗa da shi. Shi yasa idan ɗan adam ya yi mujahada, ya yi effort, zai iya sanin wannan abu. Kashi na uku shine alghaib. Shi kuma wannan ghaib ɗin shine abin da yake ilimin ɗan adam bai iya haɗa da shi ba, ƙudurar ɗan adam ba ta iya haɗa da shi ba. Saboda haka ɗan adam bai san shi ba, kuma ko da ya yi ƙoƙarin ya san shi ma ba zai san shi ba, matuƙar dai yana cikin wannan rayuwa. To wayannan su ne abubuwan da ake kira alghaibiyat, wanda ghaibiyat ɗin nan sun kasu kashi uku: akwai al'ilahiyat, akwai annabawiyat, akwai as-sam'iyat, wanda su ne matakai na alghaibiyat. Wayannan a taƙaice su ne abubuwan da ake kira ghaib, wanda babu ba ɗan adam ba shi da wata hanya da zai yi alaƙa da ghaibiyat sai ta hanyar imani. Shi yasa a suratul Baqara, suratul ita ce sura ta biyu a Qur'ani, kusan da abin da ta buɗe kenan. Ta ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Wannan littafi ba kokonto a cikinsa, kuma shiriya ne shi ga masu tsoron Allah. Kamar an yi tambaya an ce su wane ne masu tsoron Allah? Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaib, waɗanda suke imani da abin da ba su ilimin su da kwakwalwarsu ba ta da access da shi, sai dai imanin su ne kawai ke da access da wannan, wanda shine kimar imani. Shi yasa kima imani yake da kima a wajen Allah, yake da value a wajen Allah. Shi yasa idan ɗan adam ya zo gargara, ya zo dab da zai mutu nan, ya ce na yi imani. Wa in kana wannan al'ummar ana yafewa, amma al'ummar da ta gabata Allah.
Allah baya karɓar wannan imani. Dalili, saboda abin da ake ba mutum labari na mala'iku, wa'insu daga cikin wanda juz'i ne daga cikin ghaibiyat. Ga mala'ika ya zo zai ɗauki rai, ya ga mala'ika, to ai magana ta ƙare. Ko ya ce na imani a lokacin, ba imani ya yi da mala'ika ba, a sanin mala'ika. Yanzu mala'ika ya shigo cikin hudud na mahsusiyat ɗin shi, ya shigo cikin hudud na qudratihi al-ma'rifiyya, ya san mala'ika ne tunda ya gan shi. To yanzu ko ya ce na yi imani, abin da ya ba sunan shi imani ba, sunan shi ma'arifa. Yanzu knowledge yake da shi game da mala'ika. Duk wanda ya mutu ba shi da access da imani, saboda duk abubuwan da suke ghaibiyat ne yanzu ya gan su, ya san su. Saboda haka ba zai iya yin imani ba, sai dai ya zama yana da knowledge, sai dai ya zama. Saboda haka wannan duniyar wato tana da yadda muke mamakin almala'ul a'la, alam na mala'ika, haka su ma suke mamakin mu, saboda akwai abin da muke da suke da access da shi ba mu da shi, akwai abin da muke da access da shi ba su da shi, kamar matsalar imani ɗin nan. Shi yasa take da matuƙar imani yake da matuƙar kima a wajen Allah subhanahu wataala, saboda abu ne da wato ko da kana so ka san shi ma ba za ka san shi ba. To shine dalilin da yasa kullum malaman addini da malaman sciences zai musu wahalar daidaitawa, saboda mawdu'at ɗin da topics ɗin da suke tattaunawa ba ɗaya ba. Shi scientist kullum yana neman abin da ƙwaƙwalwarsa za ta iya haɗa da shi, wato ƙwaƙwalwarsa za ta iya wrapping around wannan abu. Shi kuma malamin addini yana tattauna abin da zuciya ce za ta iya wrapping around wannan abu, ita ce za ta iya haɗa da shi. Saboda haka maudu, wato topics ne guda biyu wanda suna da alaƙa da juna, amma ba abu ɗaya ba ne abin da suke tattaunawa. Shi sa ba za su iya daidaitawa ba. To Allah yana mana bayani a nan, yake: "Qul liman ma fi samawati wal ard." Ka ce musu sama da ƙasar nan, bayan duk kun yi bayanin ga yadda aka halicce su, ga yadda rayuwa ta zo, ga yadda aka fara, ga yadda Big Bang Theory ya faru, duka kun yi bayani, kun yi ƙoƙari, amma na wane ne? Naku ne? Ba naku ba ne. To na wane ne? Kun san me su? To idan ba ku san me su ba kuma ba ku sani ɗin ba, to ku tsaya wanda yake da imani ya muku bayani. Shugaban masu imani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce mishi: "Qul lillah." Ka ce musu na Allah ne. Idan kuma za su iya su proving otherwise, su proving cewa ba na Allah ba, ba kuma zai yi su proving cewa ba na Allah ba. Ƙarshen abin da science zai iya yi shine zai iya discovering yadda aka yi, amma ba zai iya discovering wa ya yi ba, zai iya ba. Wannan ya fi ƙarfin science, sai dai wahayi. Wahayi ne kaɗai zai iya bayanin wannan, wanda kuma wannan wahayin shine ya zo ta hannun annabawa, wanda kuma ya iso hannun malamai, su kuma suke mutane. Qul lillah, gaya musu cewa na Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Sannan Allah da nan madaukakin sarki ya yi wa kansa alƙawarin rahama, kuma ya yi alƙawarin sai ya tattara kowa ranar kiyama, kuma babu kokonto. So duk inda muka ga babu kokonto a cikin Alƙur'ani, la raiba fihi, la raiba fihi, to abin da aka yi magana a baya kafin a zo kan la raiba fihi, ko kuma abin da za a yi bayani a gaba, wannan abin yana cikin ghaibiyat, yana cikin abubuwan da suke gaibu ne, ba wanda zai iya sanin su. Alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun. Allah ce to waɗanda ba su yi imani ɗin nan ba, aka yi ja hankalin suka yi su imani, to waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu, suka yi asarar rayuwarsu. Saboda idan an riga an je lahira, duk abin da ba su yi imani da shi ba yanzu ya zama ilimi, kowa ma ya san shi a lahira. Saboda haka imani a can ba shi da kima, imani a lahira zai zama ba shi da, in dai a can kai imanin zai zama ba shi da value. Idan a nan kai imani ka tafi da shi can, to shine yake da value. Za kuma ka ga sakamakon da za ka samu, za ka sakamakon da za ka samu saboda ka yi imani a nan inda imani yake da value. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار. Allah ya ce to banda sammai da ƙasai ɗin da abubuwan da suke cikinsu wanda kuka sani kuke iya gani, walahu ma sakana, duk abin da ya shiru ya kawai ba ku san shi ba, ba ku jin shi a cikin dare ko a rana, shi ma na Allah ne. Abin da kuka sani ba mata ba ce, duk.
abin da yake da alaƙa da rayuwa matter ce, wanda wannan matter ɗin ita ce za ta iya canja form ta zama ko gas ko wani abu daban, ta canja form, different forms da take caccanjawa. To abin da Allah yake gaya mana anan, banda wannan abin da kuka sani, akwai kuma wani wanda ba ku sani ba, wanda shine watakila tunda Allah ya ce sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi, ya sakhare mana abin da yake sama da wanda yake ƙasa, watakila nan gaba za a yi discovery a gane cewa akwai wani abu wanda matter da kamar yadda yanzu ake tattaunawa akan abin da ake cewa antimatter, wataƙila nan gaba a zuwa ƙara gano wasu abubuwan wanda yanzu ba a gane ba. To Allah yana gaya mana wanda ba ku sani din ba, wanda za ku gane nan gaba, shi ma na Allah ne. Wala kuma abin da yake cikin dare ko wanda yake cikin rana, shi ma na Allah ne. Wa huwa as-sami'ul alim, kuma shi Allah din mai ji ne, masani ne. Jinsa ya yi haɗa da duk wani abin da za a ji, iliminsa ya yi haɗa da duk wani abin da za a sani, subhanahu wa ta'ala.
قل غير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين.
قل أغير الله أتخذ وليا. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu cewa a ghairar Allah attakhidhu waliyan, yanzu wani Allah zan riƙa ya zama shine uban gidana, uban ɗaki na, ba Allah ba? Sai in mai da wani ya zama cewa shine majibincin lamarina, shine reference point ɗina a rayuwa, kamar wanda ba Allah ba? Mai hankali ai ba zai yi wannan ba. Bayan kuma shi Allah ɗin nan fatir samawati wal ard, samman nan da ƙasan nan da kuke gani da space ɗin nan da duk abin da za ku iya tunani a cikin universe, shi ya fattara su. Wato fatir kalma ce da take nufin halitta, amma ablagh daga halitta. Wato idan aka ce shi ya yi halitta, to wani abu da wani abu aka haɗa aka halicci wannan abu, kamar yadda Allah ya halicci ɗan adam min salsalin kalfakhar, aka halicci Annabi Adamu daga taɓo wanda aka ƙona shi, aka busar da shi. Kaga an faɗi abin da aka yi halittar da shi, amma fatara ba a faɗi abin da aka yi halittar da shi ba. Wato duk abin da Allah ya ce fatara, fatiru samawati al-ardi, fatirar samawati al-ardi a wani guri, shine wanda ya faro halittar daga babu, tun lokacin da babu raw materials ɗin da za a yi halittar, kuma Allah ya yi halittar. Lokacin da ku scientist kuka ce an samu Big Bang, wanda Big Bang ɗin nan gaseous reaction ne ya faru a cikin wata 'yar zarra. To wannan zarrar ita ce raw materials ɗin da aka halicci dukkan abin da aka halitta. To har zuwa wannan miƙati ana magana ne akan halitta, ana magana ne akan khalq. Akwai abin da yake baya da wannan, tun kafin wannan zarrar ta samu, tun kafin wannan zarrar ta samu, wannan atom ɗin shi ne ya reacting aka samu Big Bang. To kafin shi ya samu ma akwai Allah subhanahu wata'ala. Sannan daga can kafin wannan zarrar ta samu, daga nan Allah ya fara halitta. Saboda shi Allah ya fara ne daga adam, ya fara halitta daga babu, wanda wannan babu ɗin abinda masu falsafa za su ce, ko su ce adamun ne mahad, adamun ne mahad, ko kuma adam ma ba mahad ba ne, ko duk abin da za su faɗa da kowace irin falsafa, shi dai Allah ya samar da duk ke cikin kaunu, duk abin da muka gani da wanda muka sani, daga babu aka samar da shi ya zo ya zama akwai. Sannan wannan ita kuma aka mai da ita duk abin da aka gani na halitta. Amma Allah da ya wannan halittar, Allah ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ka ce sai in ɗauki wani daban ba shi ba, in mai da shi shine reference point ɗina, in mai da shi shine uban gidana, uban ɗaki na, in bar wannan Allah? Ai mai hankali ko ba zai wa. Qul ghayra Allah attakhizu waliyan.
Fatir samawati wal ardi wa huwa yut'im wa la yut'am, wanda shi yake arzutawa kuma baya buƙatar arziki daga wajen wani. Duk abin da ka gani a duniyan nan, to Allah yake arzuta shi, kuma shi Allah nan da yake arzuta shi baya buƙatar wani ya arzuta shi. Na yi haka, kul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Ni da Allah ya sanar da ni wannan, to ai lallai ni Allah ya mun umarni da zama ni ne na farko da zan fara sallama masa, kuma na fara sallama wa Allah tun ma kafin Allah ya kawo mutane duniya. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sallama wa Allah din. Dan Allah yana gaya mana Qur'ani ta bakinsa cewa qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Ya Rasulullahi, ka gaya wa mutan duniya cewa inda Allah yana da ɗa, to ai ni na daɗe ina yi wa Allah bauta shekara da shekaru tun ba yi wannan halittar ba. Da kenan wataƙila ni ne yanzu zama ɗan Allah inda Allah ya da. Kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya masa umarni an akuna awwala man aslama, zamani ne zan fara sallama wa Allah, tunda ni na san wannan cewa Allah nan shi ya halicci wannan duniyar har muka ganta da wannan sifa da take da ita, to na kuma sallama masa ɗin. Wala takunanna minal mushrikina, kuma Allah ya mun umarni da cewa kan in zama cikin masu haɗa masa tarayya da komai cikin halittarsa, tunda komai da aka gani halittarsa ne, shi ya halicce shi, halittarsa ne, shi ya halicce shi, ba shi kuma da abokin tarayya a cikin halittar tasa.
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Ya Rasulullahi, ka ce musu hakika ni ina jin tsoron Ubangiji na, in na saba wa Allah to ina jin tsoron azabar wannan babbar rana da za ta zo, wato ranar kiyama. Wato an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa dan abin ya zamewa su wa'yancan kafirai da kuma sauran ɗan adam ma baki ɗaya, ya zai musu wa'azi cewa idan wanda ya san Allah irin wannan sani, ya kuma yi imani da shi irin wannan imani, ya kuma sallama masa irin wannan sallamawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma tare da haka yana cewa inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azim, ina jin tsoron azabar Ubangiji na idan da zan saba wa Allah. To bil ahra kenan wanda ba shi ba ya ji wannan tsoron, wanda ba shi ba shine ya fi kamata, ya fi dacewa, ya fi cancanta, ya fi tsorata da Allah. Tunda shi duk wanda ba shi ba bai kai shi sanin Allah ba, duk wanda ba shi ba bai kai shi fahimtar halittar Allah ba, duk wanda ba shi ba baya karɓan wahayi daga wajen Allah kamar yadda shi yake karɓa. Amma shi tare da haka ya ce shi yana jin tsoro, kaga duk wanda ba shi ba ya fi kamata, ya fi wajaba shi ya ji tsoro ɗin kenan.
من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين.
من يصرف عنه يومئذ, Allah subhanahu wa ta'ala ce ita wannan azaba da aka yi magana a ayar baya, to duk wanda ya yi sa'a aka kautar da shi daga wannan azaba, faqad rahima, to hakika Allah ya ji kansa, ya ji tausayinsa. Wa man zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Ta'ala Allah ce duk wanda aka zo aka kau da shi ga barin shiga wuta, man zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna, sannan aka saka shi aljanna, faqad faz, hakika wannan mutum ya yi sa'a. Duk wanda aka je lahira ya samu kanshi bai shiga wuta ba, to ya yi sa'a, Allah ya kiyaye mu daga azabar wuta. Duk wanda aka je lahira ya samu kanshi ya shiga aljanna, to hakika ya yi babban rabo, Allah ka samu cikin wanda za su yi wannan babban rabo. Wa zalika huwa al-fawzul mubin, to hakika wannan shine samun babban rabon da babu kamar sa. Wannan za mu dakata insha Allah, za mu amsa 'yan tambayoyin da suka shigo, sai kuma gobe idan Allah ya mu mu dora daga inda muka kwana. Tambaya ta farko yana cewa assalam, ina ma Karama fatan alheri tare da malam, Allah ya ƙara kusanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam, me hukuncin mutumin da Ya yi jinya bai samu damar yin azumi ba, ya rasu kuma yana da magada. To magadansa akwai maganganu da yawa, amma dai abin da ya fito fili shine magadansa za su raba wannan azumin nasa, ko su yi masa ko kuma su ciyar a madadin azumin nasa. Mai tambaya ta biyu ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma malam barka da shan ruwa. Malam, menene hukuncin wanda ya saka kwalli a idonsa kuma yana da azumi? An ce wanda ya saka kwalli a idonsa kuma ya yi kaki, kwallin ya fito a cikin kakin, wai azumin shi ya ɓaci? Da fatan za ku tashi lafiya. Daga Fatima Murtala Hassan Hayar Rigasa. Eh, lallai a mazhabar Malikiya haka ne, idan mutum ya sa kwalli kuma har kwallin ya ji kaki ya ji shi a maƙogwaronsa, to azumi ya lalace a Malikiya da mazhabar Hanbaliya. Amma jamhurin malamai daga ciki kuma har da mazhabin Shafi'iyya da Hanafiya da mutaakhiru al-Hanabila, Hanabila na ƙarshe-ƙarshen nan, sun jawwaza cewa mutum ya iya amfani da kwalli kuma kwallin ba zai lalata masa azumi ba, saboda babu sarihin nassi da ya nuna cewa a sa kwallin zai iya lalata azumi. Tambaya ta uku. Assalam malam, tambaya na shine meye hukuncin wanda ya yi waya da mace sai ya ga maziyi a jikin shi? Malam, ya hukuncin azumin shi? To shi da kanshi ya yi abin da har zai jawo wa kanshi wannan, ai bai kyauta wa kanshi ba. Idan iya maziyi ne, to zai rama azumi guda ɗaya. Allah ya sauke. Salam malam, menene matsayin ko hukuncin wanda ya yi azumi amma bai da halin fidda zakka? Na rubutun bai fito sosai ba, amma ina jin zakkar fidda kai ne ga magidanci. A tashi lafiya, daga Abubakar Kwaru Badarawa. Wanda ba shi da hali, dama ita zakkar fidda kai ita wanda yake da hali ce. Wanda ba shi da hali ai shi aka ce a bawa. Saboda haka shi wanda ya azumi ba shi da halin da zai fitar, ya kamata ya zauna ya jira waɗanda suka cire su kawo mishi. Allah ya sa mu dace. Assalam malam, an sha ruwa lafiya? Da fatan Allah, don Allah ya ake yin salatu tasbihi? Salatu tasbihi. Sako daga Aliyu Haidar Gasa Kaduna. Salatu tasbihi ina ganin ai ko satin da ya gabata ne an yi bayanin ta. Salatu tasbihi sallah ce da ake yin ta raka'a huɗu da tasbihai da yawa a cikin ta. Tasbihan da ake a cikin ta sun kai kamar 300. A raka'a farko aka yi karatun Fatiha da sura, za ka yi tasbihi subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Sai ka yi ruku'u, sai ka yi 10, sai ka ɗago daga ruku'u, sai ka yi 10, sai ka yi sujada, sai ka yi 10, sai ka ɗago daga sujada, sai ka yi 10, sai ka sake sujada, sai ka yi 10, sai ka miƙe tsaye. To idan kai waɗannan, za ka ga idan ka ƙirga za ka ga ka samu kusan 75. To raka'a ta biyu ma haka za ka yi. Kai haka haka za ka yi har raka'a huɗu, sannan sai ka yi tahiyya, ka yi sallama. Idan da rana za ka yi ta, za ka yi raka'a huɗu gaba ɗaya, sannan ka yi tahiyya, ka yi sallama. Idan da daddare za ka yi ta, wasu malamai sun ce to za ka raba ta, kai raka'a biyu kai tahiyya kai sallama, kai raka'a biyu kai tahiyya kai sallama, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake salatul laili masna masna. To haka ake to Allah ya sa mu dace. Sai tambaya ta gaba take, salam malam, don Allah Albarkacin wannan wata ka taya mu da addu'a akan wani al'amari da yake faruwa tsakanina da wanda zan aura. Kuma gashi sauran kwana 37, idan ba mu yi faɗa ba to gobe, in ba mu yi faɗa yau ba to gobe sai mun yi. Ina roƙon alfarma don Allah malam ka taya mu da addu'a, Allah ya kwantar mana da ɓacin rai. Sako daga Bello Kinkinau, na gode. To Allah ya zaunar da ku lafiya da duk masu neman aure da duk ma'aurata, dukkan mu Allah ya zaunar da mu lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kai mai neman aure kana yawan samun matsala, to kafin ka yi addu'a ya kamata a bincika a ga menene abin da yake jawo wannan matsalolin, a yi ƙoƙari a yi maganin shi, sai kuma a bi da addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya baki ɗaya. Assalamu alaikum malam, ina da tambaya kamar haka. Mutum ne yake sai da dabbobi, sai mutum ya zo neman baƙar akuya ko rago, ya halatta a saida mashi? Daga Habu mai akuya Kaduna. Ya zo neman baƙar akuya, me yasa ba za a saida mishi ba in baƙar akuya yake so? Sai dai idan kana zargin zai yi wani abu mummuna da baƙar akuyar ko baƙin ragon, kana zargin zai yi wani abu mummuna, to a irin wannan halin kar ka zama cikin masu taimakawa mummunan abu. Allah ya gaya mana, Qur'ani yake mana: wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullah. Ku zama masu taimakekeniya cikin albirru da taqwa, kyawawan ayyuka da tsoron Allah. Kar ku zama masu taimakekeniya cikin al-ismu wal udwan, cikin sabo da mummunan aiki. To idan kana zargin wani mummunan abu zai yi, to shikenan, kar ka taimaka masa cikin wannan. To ina ganin iya tambayoyin da muka samu kenan, da haka nan za mu dakata, sai kuma gobe idan Allah ya kai. اللهم اهدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك كريم عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.